Sisters Forum ɗin da aka assasa, mu ma muna so ya zamana cewa mun yi musharaka wajen shi wannan forum ɗin, ta yadda za mu riƙa samun saƙonni mubasharatan daga wajen su ko kuma su riƙa samu daga shi wajen namu. To daga ƙarshe dai insha Allah zan miƙa abun magana ga su Umma domin yi mana jawabi ko tunatarwa akan abubuwan da rayuwa, zamantakewa haka, da kuma manufar mu ta neman ilimi da muka fito, da dai wasu irshadat dai da insha Allah za mu ji daga bakin su Umma. Nastaqbiluha bis salati ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. السلام عليكم ورحمة الله. Kun san malam ya yi mana jawabi wannan, kuma lallai jawabin ya ƙunshi abubuwa muhimmai sosai. Har ina tunanin cewa zan ba su 'yan uwa maza na nan shawarar cewa yana da kyau jawabin ya zama an tura masu 'yan uwa na Nijar, don kun ji a magana malam sun ce maganar da suka yi a Nijar ɗin ya ɗan bambanta da wanda suka yi a nan. So ina son ba da shawarar cewa da 'yan uwa da suke Nijar da ma wanda suke karatu a Iran, yana da kyau ya zama ci da ma sauran jama'a ma, don magana din ya dace da ɗalibai ne da kuma ya kuma dace da waɗanda ba ɗalibai ba, ya dace ma da amawan gari, don magana yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, musamman abin nan, don wasu bayanai da mukan ji cewa wasu sukan, ba ma wai kawai mukan ji ba, wani lokaci kakan ma gamu da mutane su yi maka irin wannan magana, su ce ku ba ku gani, because suna ganin irin halin, me yake da suna, matsi da azzalumai suke samu a ciki. Sai su riƙa cewa ku ba ku gani cewa da sai a yi wani abu daban ba wannan abin da kuke yi ba. Kuma wani lokaci wannan wahayin shaitan din yakan so ya tasiri akan wasu, har su fara tunanin cewa, har ma wani zai fara tunanin cewa eh to ai, har ma ya riƙa kawo misali da su a'imma cewa ai su sun rayu a ƙarƙashin azzalumai kuma abu ba su yi komai ba, sun zauna ne kawai, kuma ba gaskiya ba ne. To, don haka wannan nasiha da malam ya yi yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Kuma zan ma sake tunatar da mu akan wannan, sai dai zan fara da wani abu da bayan waƙi'an nan abubuwan da suka yi ta faruwa da kuma yadda na san da yawan ku kila ku yara ne lokacin da waƙi'an ya faru, yara ƙanana sosai. Dan wasu yara ɗin nan da muke tare da su maza, sai ga wani ma sa'an Haidar ne, wani sa'an, sai wani na tambaye shi shekara nawa aka haife ka, wai shekara 1999, wani wata? Ya ce Oktoba. Na ce to Haidar ya girme ka da 'yan kwanaki. Shi kuma Haidar ya yi shahada yana shekara 16 ne. Wani sa'an ma ne har ya yi aure ma. Da haka na san yanzu dukan ku nan ƙananan yara ne lokacin da waƙi'an ya faru. Da haka wasu abubuwan kila ba ku ma sani ba, sai da ku bayan waƙi'a ne kuka fara fahimtar wasu abubuwa. Sannan kuma abin takaici shine waƙi'a din ta zo tun da ya, of course, an sha yin waƙi'o'i da dama a baya, kuma mun san cewa jarabawa ne. Dama in ka ce za ka bi hanyar Allah, sai Allah ya jarabce ka. Ba yadda za a yi ka bi hanyar Allah, Allah bai jarabce ka ba. Don haka bayan waƙi'a din, ko kuma in ce muna cikin waƙi'a din, sai muka, mu muna tsare, sai muka yi ta jin ana ta ƙoƙarin a tura wasu fikira daban a cikin 'yan uwa, ba fikiran da aka assasa harkar nan domin shi ba ne. Har ma a ciki, har ma da lokacin da ya zama za mu iya, muke iya magana da mutane, amma a ɓoye. Su azzalumai ba su san muna iya magana da wani lokaci ta hanyar ko an kawo mana ziyara da ma ta wasu hanyoyi ma. Wani lokaci mutane su ne masu za su taimaka mana su fitar mana da saƙon. Sai zama cewa mun iya sani me ke faruwa a cikin 'yan uwa, kuma har ma ya zama cewa aka iya yin wasu irshadi na ƙoƙarin kawar da wasu abubuwan da muka ga yana faruwa. Kamar zan iya baku misali, sai muka lura a muzaharorin da ake yi, In aka fito sai a riƙa cewa mu, bari in gaya muku yadda suke faɗa da Turanci: "We are Nigerians, we are not terrorists." Wannan magana, "We are Nigerians, we are not terrorists." To, sannan kuma banda haka nan, wasu suna magana sai su cewa muna addini. Har yanzu akwai masu irin wannan magana ɗin. Muna addini yadda constitution ya ba mu ikon mu yi addini. La haula wala quwwata illa billah. Constitution ne ashe ya ba mu ikon mu yi addini? Ashe ba Allah ne ya umarce mu ta hanyar manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi cewa wato mu bauta mishi ba da dukkan rayuwar mu? Menene saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kawo? Menene sauran a'immatul huda suka kawo mana? Me suka kawo mana? Bautan Allah. Allah ne ya umarce mu da mu bauta wa Allah, ba constitution ba ne. So ba daidai ne kai ka fito ka ce wai kana addini dan constitution. To, constitution ba mutum ya tsara shi ba? Wata rana to in suka ji kuna wannan magana, in suka dawo suka ce to yanzu constitution sun hana a yi wannan fa, to da wani hujja kuma za ku yi addinin ku? Kun gani? Balantana shi wannan constitution, in ka san abin da ke ciki, tun farkon sadara na farko sun ce duk wata doka wanda bai dace da wannan tsarin ba, tsarin constitution din ba, to banza ne, wofi. To kuma mun sani a nan ƙasan, amma duniya gaba ɗaya, suwa suke da wani tsarin doka wanda wani tsarin doka daban? Duk addinai nan da ake cewa addini addini, suwa suke da tsarin doka banda addinin Musulunci? So a nan inda muka fito, inda suke ce ma Najeriya, dan ni haushi ma nake ji wannan sunan Najeriya, dan ma kun san menene tarihin abin da yasa ake ce mishi Najeriya da waye ba da sunan Najeriya, ba za ku ji daɗin a ce muku Najeriya ba. Sai dai alhamdulillah, da abun kunya ne ma idan kai fita ma aka tambaye ka daga ina kake, kana jin kunyan ka ce daga Najeriya kake. Ba dan komai ba, dan Najeriya sun yi kaurin suna, in sata ne, in yaudara ne, in 419 ne, su aka sani da shi. So kakan ji kunya, amma alhamdulillah yanzu a sanadiyan wannan kiran da malam ya yi da kuma kiran malam da sadaukarwar da malam ya yi, yanzu mutum yana ma alfahari ya ce daga Najeriya ne. Dan ko duk inda ka shiga, in ka ce Najeriya, sai su yi kamar su haɗiye ka. Ba kuma don komai ba, don wannan gwagwarmaya ne da sadaukarwar nan. To sai kuma lokacin da muka fara sanin abubuwa sun fara taɓarɓarewa haka nan, har an fara ƙoƙarin canza fikiran harka, har mutum yana magana cewa shi yana addini wai don constitution ya bashi. Kuma ba komai ba ne, dan wahalan da ya gani, dan azaban da ya gani da hujumin da aka yi a kanmu. Shi yasa ya fara ƙoƙarin irin wannan magana, magana da ba san yan uwa da shi ba a da. To, sai ya zama cewa har ma muka fara musu magana, ya zama cewa malam yana musu irshadi, su yan uwa, su masu ƙoƙarin yin abubuwa, kamar yadda malam ya faɗa a cikin jawabi cewa dama abin da ma ya sa malam ya ce yanzu su tun a lokacin su waɗanda za su kula da ci gaba da tsatsara abubuwa su ne 'yan Academic Forum, 'yan Abul Fadli Abbas, 'yan Sisters Forum. Dalili dan su sun kasance suna itisali da malam, suna tambaya me za mu yi. In za su yi wani abu sai su ce mu yi ga muna shirin mu yi kaza, daidai ne ko kuma akwai gyara? Amma sauran kawai sai suka ɗauka cewa shikenan ba ma buƙata a wajen su ma, shikenan an kashe malam ma an gama, da haka ba buƙatar ma a tambaye shi me za a yi, menene za, sai ana ta abin da wani lokaci ma sai ya ce a yi kaza ne, sai a yi opposite, wato a yi akasin abin da malam ya ce a yi, dan sun san cewa yan uwa sauran ba za su sani ba. Kuma a lokacin ba dama a fito fili a ce malam ne ya ce. Su sun san cewa malam ne ya ce, amma
Zan kawo ku, zan kawo wanda ya karɓi amana ɗin, zan zo da shi nan doron ƙasa. Kuma jarabawa zai zo ya yi a nan. Wanda ya ci wannan jarabawa ɗin, to zai koma ga wani rayuwa mai daɗi, na jin daɗi, wanda ido bai taɓa ganin irin shi ba. Kunne mai ji bai taɓa jin wannan labarin wannan jin daɗin ba. Zuciyar mai sawwalawa bai taɓa sawwala wannan jin daɗin ba. Shine rayuwa na aljanna. To sannan a ɗaya ɓangaren kuma, wanda idan ba mutum ya karɓi amana ya zo kuma bai cika ba, ya ci amana ɗin, to akwai kuma jahannama. Shi kuma akwai azaba mai raɗaɗi irin wanda ido bai taɓa ganin irin shi ba, kunne mai ji bai taɓa jin labarin wannan irin azaban ba, sannan zuciya da ke sawwala bai taɓa sawwalawa ba.
Sannan kuma wanda ya rayu, wanda ya samu aljanna har abada, wanda ya samu wuta shi ma har abada. Amma idan ka ci jarabawan, to kana cikin wannan rayuwa na jin daɗi. In ko baka ci ba wannan, to duk sauran halittu da suka ji labarin jahannama, duk da jin daɗin aljanna ɗin, sai suka ce, "Allah, ka yi mana sauƙi, muna jin tsoron ka ba mu amanan ba za mu iya riƙewa ba mun duka." Sannan kuma
Duk sauran halittu suka ce su waye musu? Mala'iku ne, kowa suka ce gaskiya su suna jin tsoro a ɗora su akan hanya kawai wanda za su yi ta bin Allah ne ba sabawa. To sai Allah ta'ala ya karɓa musu. Kun ga mu ma da mun karɓi wannan ne, da mun ɗauki wannan ne, da abin da aka yi mana kenan. Amma sai muka ce ina ruwan mutum da son ya ji labarin zai in ya shiga aljanna zai dawwama, ga kuma mulki, ga girmamawa, ga karama, wani ne baya son wannan? Sai duk muka ce, "Allah ka ba mu, za mu iya." Kuma dukanmu ne. Ta yadda za mu gane dukanmu, don a cikin ayan cikin Araf da na fara kawowa, to Allah ta'ala ce sai da ya bijiro ya kira gaba ɗayan zuriyan Annabi Adam, ya meshe su shaidan akan kawukansu, wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum, ya ce kun ba ni ne ubangijin ku ba? Alƙawarin nan da kuka ɗauka na kuma ba ku yanzu amanan, to ina son fara turo ku duniya. Yanzu kun yadda in kun zo duniya ne za ku bauta? Duk muka ce bala, mun yi shaida kai ne Ubangijinmu kuma kai za mu bi. Kun ga ashe kenan wannan amma abin da aka kawo mu na bauta ba an dankara mana ba kawai Allah ya halicce mu ne ya ce ku je ku bauta mu, ba mu da zaɓi ba. A ya ba mu zaɓi a wancan duniya ɗin. Amma yanzu kowannen mu ba zai iya tunawa ba. Ko akwai wanda za ta iya tunawa? Ba wanda zai tuna, amma ya faru. Kun san ko yanzu abin da ya faru ma kwanan nan ma ba za mu iya tunawa da shi ba. Yanzu za mu iya tunawa da lokacin da muka zauna a cikin iyayen? Kuma yanzu da ba dan mun ga ana ta haihuwa ba, kun san wani zai ce wa ƙarya ne, a cikin nan yaro zai zauna, ba zai yiwu ba. Nakan ba da wani misali, Haidar lokacin yana ƙarami, ina da cikin Umai, sai na ce na ba shi labari, na ce akwai yaro da ya ga ciki na ya taɓa, ya kai na da girma, ya ce wannan ne? Sai na ce mishi akwai yaro ne a cikin na. Ya ce yaro? Na ce eh. Ya ce yana da hannu? Na ce yana da hannu. Yana da ƙafa? Na ce yana da ƙafa. Zuwa can kuma sai zo ya sake tambaye, taɓi ciki, ya ce yana da hannu? Ya ce yana da hannu. Yana da ƙafa? Abin da ya sa shi ya ga dunkulallen a wuri ne, ya za a iya ce yaron nan ko da akwai yaro to ba shi kila mai guntulallen hannu ne da ƙafa. So ran da aka ce mishi na haihu, sai ya shigo. Lokacin bai kai shekara, don tsakanin su shekara 1 da ko wata 9 ne ko wani abu dai haka ne. So da ya shigo sai aka ce Umma ta haihu, sai ya shigo, sai ce sai ya zo ya kalli yaron yana kwance, ya zo ya kalle shi, sai ya buɗe wajen kafan shi, ya taɓa kafan. Wato kun ga ashe tun shi bai yarda ba, ya za a yi wannan yana, ya taɓa kafan, ya ga yana da kafa, ya taɓa hannu, ya ga yana da hannu. Sai na fahimci tambayan da yake mun ne, ina ce mishi yana da shi bai yarda ba, yanzu yana son ya tabbatar wannan yaron shi ya ɗauka zai gan shi guntulalle. To kun ga misalin nan, abin da ya sa na kawo shi shine da ba dan an ci gaba da haihuwar mu, da a ce kawai Allah ya sa an haife mu gaba ɗaya ne, gaba ɗaya an haifi kowa da za a haifa kawai su ci su yi rayu a yi jarabawa a tafi. Da wani in aka ce mishi kuma kila za a yi shekaru da yawa a duniya, to wata rana wani in aka ce mishi ai ya ana zama a ciki, zai ce ba gaskiya ba ne, haba, ya za a yi a zauna wannan ciki, kawai an yi ruwa ne aka zubo mu kawai shi ke, ba haihuwar mu aka yi ba. Amma da yake mun ci gaba da gani ana haihuwa, mun san cewa a ce ana haihuwa waje ne mai ban mamaki a ce yaro zai zauna ciki ya rayu ya kuma fito ya zama shi ne wannan, amma kuma yana faruwa. So kun ga wannan ba mu iya tunawa da shi ba. Mun ce yanzu me wani murya ka fara ji da ka fito daga cikin mahaifiyanka? Ba za ka tuna ba. Me ka ji ana cewa? Ba za ka tuna ba. So abin da muhimmancin wannan shine ba za ka iya tunawa da wannan taron ba, don ya faru kafin nan shekaru da yawa kafin amma fara turo mutane duniya. Sannan kuma bayan wannan abin da ya faru, kun san abin da ya faru na hasada da Iblis ya ma Annabi Adam. Idan ba lokaci da za a kawo dogon bayani, amma na san kun sani, kuma sai dai in ƙara tunatar da mu. To kun ga abin da ya faru. Da wannan abin ya faru, ya roki Allah, ya ce Allah ka jinkirta ni zuwa ƙarshen rayuwa. Sai Allah ta'ala ya ce to zan jinkirta ka. Sai ya faɗa a ran shi cewa aiko ba za ka tarar da su masu godiya ba.
Zan zo musu ta ko'ina in tabbatar cewa, wato shi abin da yake son ya nuna ma Allah ce waɗannan ba su cancanci girman da kai ba su ba, ba su cancanci amanan da ka ba su ba, su cancanci makoman da ka shirya musu ba, su cancanci martaban da ka ba su ba. Abin da Iblis yake son ya tabbatar ma Allah kenan. Shi yasa wato ya riga ya alƙawarin sai ya tabbatar ya zo ta ko'ina ya hana mu bin abin da Allah Ta'ala ya ce. Don mene? Don yana jin haushin martaban da Allah ya ba mu. To kaga wawa ne wanda zai yarda abokin gaban shi da ke mishi hassada yana son ya hana shi wani abun martaba, wani ɗaukaka, wani dawwama, wani rayuwa wanda ita ce rayuwa. To wawa ne wanda zai yarda ya bi wannan abokin gaban shi, ya ƙi bin Allah masoyin shi wanda ya halicce shi don ya kai shi da wannan martaba. To abin wannan shine kulasan abin da mun zo duniya, sannan kuma gashi mun zo da abokin gaba. Kun lura, ko da ba mu zo da, ko da Iblis bai ma Allah hasada ba, ko da abin nan bai yi alkawari cewa zai batar da mu daga kan hanya ba, mu kanmu muna da matsala. Don dama an kawo mu ne don wannan irada da Allah Ta'ala ya sa mana, mu sarrafa shi zuwa abin da Allah Ta'ala ke so. Mu ƙi bin son ranmu, duk da za mu iya ƙin bin Allah, mu ƙi bin son ranmu, mu bi Allah, mu saba ma son ranmu. Kuma wannan shine jarabawan da Allah ya kawo mu, wato ya zama soyayyan Allah ya hana mu bin son ranmu, alhali muna da zaɓi. Mun bauta wa Allah, muna da zaɓi ke. Kun ga wannan shi yasa mutum ya cancanci yabo, shi yasa ya cancanci sakamako, shi yasa ya cancanci wannan darajar da Allah ya shirya mishi. Don yana iya, in ya ga dama yana iya kin bin Allah, ma sai ya ƙi Allah. Kun gani? To wannan, to amma kuma ba abin da nake ƙoƙarin faɗi a nan shine cewa ba wai Iblis ne kawai matsalar mu ba, a'a, mu ma Iblisin kanmu ne. Wannan son rai din wanda Allah Ta'ala ya riga ba mu zaɓi, mu zaɓi abin da yake daidai mu ko kuma mu ƙi zaɓin abin da yake daidai. To shi ma ko da Iblis bai ma Allah tawaye ba, to shi ma dole mu yaƙe shi. Don yanzu a zuciyarka baka iya bambanta menene wahayin Iblis da kuma wannan wahayin son ranka. Kamar misali, in kika tashi da dare kina son ki yi sallan dare, ya kamata a ce ku 'yan gwagwarmaya kuna sallan dare. Yana cikin tarbiyyar da malam ya mana, yana daga cikin tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa ya ma abin da waɗanda suka yi imani da shi, sahabban shi, waɗanda suka kuma gashi Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani manzon Allah na yi, sannan kuma wasu daga cikin sahabban shi suna yi. Don haka yana cikin tarbiyyar da in dai ka ce kana son ka yi aiki irin na manzon Allah sallallahu alaihi, wanda domin shi ne kuka zo karatu a nan don ku yi karatu, ku koma kuma ku yi irin wannan aikin na isar da saƙon Allah, to dole ya zama cewa ka mishe da tahajjud dole a kanka. Akan manzon Allah wajibi ne, akan saura ba wajibi ba ne. Amma in kana son ka yi aiki irin na manzon Allah, wancan da shine tsira gare mu a wannan lokacin da muke ciki, to dole ya zama cewa wato ka mishe shi wajibi a kanka. Dan da shi Allah Ta'ala ya ce zai ba mu sabati. Yanzu da yawan mu muna ce ba mu da Allah ku yi mana addu'a mu samu sabati, ko muna roƙon juna mu ce da Allah ya mana addu'a mu samu sabati. To ya za a yi ka samu sabati? Allah Ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Duk wayanda suka yi ƙoƙari a tafarkin mu, lalle za mu tabbatar da su akan hanya madaidaiciya. To in kana son formula ya za a yi ka tabbata a tafarkin Allah, to ka yi mujahada a tafarkin Allah. Mujahadan nan kuma ya haɗa da kyawawan ɗabi'u, da kuma musamman ka tashi cikin dare, gafalallu suna bacci, kai ka tashi don mene? Don soyayyar da kake ma Allah. Ka hana idon ka bacci, ka bauta wa Allah. Kuma a cikin ayyuka ɗin masu mafi muhimmanci shine sallah ɗin da karatun Alkur'ani da addu'o'i suna da muhimmanci, ya zama ka mishe shi jiki a gare ka. Mu irin wannan tarbiyyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mabiyan shi, mu kuma irin shi ne malam ya mana. To abin da nake ƙoƙarin in faɗa shi ne cewa kuma yanzu sai duk lokacin da ka tashi za ka yi wannan, dole ba za ka iya bambanta tsakanin son ranka da Iblis da ke zuwa ya maka wahayi, ya ce ki kwanta, daren yana da tsawo, ki baccin ki da daɗi, haba yanzu ki ƙara. Ana cikin haka sai gari ya waye, sai ya zama kai ba kai sallan ba. To ka gani, kana da son ranka, kana da waswasin Iblis.
So ba komai ne za ka ɗora ma wai Iblis ne ba, a kai kanka ma kana da matsalanka. Haka ma wannan misali kenan. Haka ma in za ki sa hijabi mai kyau, ki tabbatar kin sa hijabi mai kyau, ba ki fito da kin ƙunshi ado kina ta nuna ma gari da sauransu yadda na ga wasu yanzu suna yi. Kuma lallai har da iyaye ma wanda ya kamata ce sun sani, sai ki ga sun yi flowers menene suna nuna maimakon, of course kana so ka yi flower ma ka sa safa ka rufe hannunka. In kuma fuska ne za ka shafa jan baki da abun nan ka zama kamar dodon ya shi kenan. At least ka dai rufe, in ka ji ka rufe ba wanda ya gani sai mijinka, sai muharramanka, ba matsala. Amma in dai wani zai gani bai kamata ba. Wato na kawo wannan ne, alhamdulillah, ni dai da na zo sisters ɗin da muka haɗu da su na ga suna sanye da hijabi masu kyau. Ban san ku ba, yanzu dai mun zo taro na ga dai an sa hijabi mai kyau, amma na san wasu lalle da muka je Iran mun ga ana sakaci, har sisters ma suna sakaci, kuma ko a gida ma ko a muzahara za ka ga wasu suna sakaci da hijabi, sai a sa su atamfa su leshi duk a fito da shi a riƙa abun takaici. Kuma duk bayan waƙiya muka fara ganin wani. Kafin waƙiya har ma nakan ce musu wai Allah mu muke sa ku dole ko da kuka ga kamar an kashe mu sai kuka dawo da huriyan ku kuna sawa. Ya kamata ku gane wannan Allah ne, umarnin Allah ne, ba mu muka sa ku ba. So abin da nake a taƙaice shine cewa wannan san rai din, duk san rai ne ke kawo wannan. Banda haka ne kin san umarnin Allah ne, kina son ki yi, kina son ki samu tsira, wa kike ruɗa? Ko ai za ka yi shi yadda Allah ya ce ka yi shi, ba za ka yi wani abu wanda zai sa ya zama cewa tunda Allah ya sani ko ka ɓuya ka yi abu balantana ka fito sarari ka yi, Allah ya san me kake yi. Don haka ya kamata ka yi tsantseni da taka tsantsan, shi ne takwa ɗin. Tsantseni da taka, ka tabbatar ba abin da ka yi da gangan na saba ma Allah, ya nuna cewa kai Allah kake nufi kenan. To kun ga nan abin da muka zo yi a nan ya ƙara wahala, because muna da son ran nan namu wanda aka umarce mu da mu fi ƙarfin shi, shine cin jarabawa. Sannan muna da me yake da suna Iblis kuma daga waje da ke ƙoƙari ya hana mu yin abin da Allah ta'ala ya ce. So kun ga aikin bai fi wahala ba. Misalin da nake bayarwa, akwai wanda ta iya iyo a nan, iyo a ruwa? To in babu, shi ke na bari mu ba da misalin da dukkan mu nan za mu gane. Kamar yanzu za a ce kun ga hall ɗin, a ce za mu fita ta ƙofar nan. A ku kaddara cewa ƙofar nan ma ba biyu ba ne, guda ɗaya ne, za mu fita. To akwai dukkan mu muna son mu fita lokaci guda, sannan wasu irin mu da yawan mu su ma za su shigo a lokaci guda. Suna fita, suna tura, muna turawa. Kun san ko zai fitan zai yi wahala. Wani ma sai ya kusa rasa numfashin shi. Amma da a ce duk za mu yi ta tafiya ne kawai, za mu tafi, komai yawan mu za mu tafi cikin sauƙi, ko ba haka nan ba ne? To amma a misalin mu a duniyar nan shine mu muna ƙoƙarin mu bi Allah, shi kuma Iblis yana neman ya hana mu. Kun ga abun ya yi wahala. Inda a ce kawai muna ta ƙoƙarin mu bi Allah din ne, ba wani abokin gaba wanda zai zo kuma yana zuwa maka ta hanyar da ma ba za ka gane shi ne ba. Shine aka ce zai zo ta sama, zai zo ta hagu, zai zo ta dama, zai zo zai maka waswasin da zai sa kila ka ɗauka ma abun kirki ne, a ƙarshe kuma ba abun kirki ba ne. So kun ga yanzu muna da wahala, aikin da muka zo yi a duniya ya ƙara wahala kenan. Kaga me ya kamata mu ƙara? Mu ƙara ƙaimi, ba mu yi sakaci ba, ko ba haka nan ba ne? Ya kamata mu ƙara ƙaimi. Yanzu kun zo nan kuka haɗu da wasu sun zo daga wasu ƙasashe, su suna sakaci, kila ma kuna jin labarin manyan mujahidin ne, sai kuka ga suna sakaci da ibada. Ya kamata ku bi sakacin da suke yi? Ko suna sakaci da hijabi, ya kamata ku bi sakacin su? Ku sai ku yi abin da ya dace, su ku zama abin koyi a gare su. Kaga ba ku ba za ku ce, "Oh, ashe ma a gida ana ma matsa mana ne, ana ta cewa wai kar ka fito da wani ado, ashe ana ɗan iya kowa da ado, ashe ba matsala." Ko kuma a'a, bacci ne kai, ana ta matsa mana ne, ana cewa sai an yi tahajjud, ashe ba an yi tahajjud ba. Ga manyan mujahidin nan ma da muke jin labarin su, baccin su suke yi da dare. Me ya kamata ka yi? A'a, sai ka ga cewa, oh, mun gode ma Allah da Allah ya sa muka samu bawan Allah da ya mana tarbiyya kyakkyawa tun farko, ya nuna mana muhimmancin abubuwa da dama. Ba sai ka ga cewa a'a, an matsa mana ne a gida, yanzu bari mu zo mu saki jiki mu yi wani abu daban ba. So in essence, wato wannan shine, ba na son tsawaita muku magana dan gashi mu ma dan yi latti, ku yi haƙuri.
Kada in tsawaita muku magana kuma abin da irin abin ya ishe ku dai haka. So daga ƙarshe dai zan so kuma in kawo maganan da malam ya yi mana na cewa idan haka kun ga at least mun san me ya kawo mu duniya. Kai da ka san abin da ya kawo ka duniya, ba za ka yarda wani ya kautar da kai, ya sa ka kauce daga kan hanya ba. Ka san fa kai ka zo bautan Allah ne, to me yake nufi? Ina nufin ko kana gida bautan Allah ne za ka yi, in kana nan ma ka zo bautan Allah ne, ko ba haka ba? Karatun da kake yi ma bautan Allah ne. Kuma kada wani ya zo kila irin da ita dama ba wai ta zo tana, maybe wani brother ne ya zo nan yana karatu sai ya aure ta, ita dama ba sister ba ce. To yanzu daga nan wato kin samu dama ki zo ki gane ina ne aka sa a gaba, ki zo ki gane me ya kawo ki duniya. Don haka yanzu daga yanzu ke ma sai ki zama sister, sister mai fahimta, ba matan brother ba. Kun gane ai, kun san akwai matan brother, akwai sister mai fahimta. Matan brother ita kila ta yi imani da wannan abin da iyaye da kakanni suke ce mana, aljannan mijinki shine aljannan ki. Ba aljannan mijinki ba aljannan ki ba ne. In ya sai aikin da shi za a yi miki hisabi, ke ma aikin ki da shi za a miki hisabi. In shi yana tahajjud ke ba ki yi, to kina da matsala. In yana gwagwarmaya ba ki yi, ke ma kina da matsala, ba ki da hujjar da za ki gabatar wa Allah. Da haka ke gwagwarmayan ki daban, nashi daban. Amma kin gani in kuka haɗu duk kuna gwagwarmaya, za ku taimaki juna, sannan za ku yi ma yara tarbiyya akan su tashi su zama masu gwagwarmaya a tafarkin Allah, sannan duk ku tsira tare a lahira. Shine muhimmancin wannan. Don haka kun ga a nan da aka zo kuma sai aka samu wasu suna wahayi, suna ce ma mutane cewa a'a, ai Imam Hussein abu na me yake da suna, ai bai kamata ba, kada ka yi magana, a yi ƙoƙari in ma sun ji an kawo mana hari, kamar yanzu 40 nan sun kai ma yan uwa hari, suna nan ma suna ta mata tafi. To irin har sun cire musu hijabi. To irin wannan sai a ce wa to abin nan, to ku yi sofa sofa ne ko kuma ku dan shiga cikin tsarin da ba na Allah ba ne. Kila yanzu kuka je kuka samu dan kati ko kuka samu digiri, ku je ku shiga, kila ma siyasa za ku shiga, ku je ku dama ku zama yan siyasa, ko ku je ku yi shirme, ku yi wannan da dabara za a yi, sai in an yawa sai kawai a zo a ce musulunci. To ina ake yin haka ne? Ba dai musulunci ba. Inda a ce za a ba wani da sauƙi haka nan, manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi shi ya kamata a ba da sauƙi, amma shi ya sha wahala, ya sha wahala, an mishi wulakanci, an wahalar da shi, an azabtar da shi, aka bi shi da yaƙi, aka ji mishi rauni. Kun ga a cikin yaƙin Uhud an ji mishi rauni da kwalkwali, kusoshin kwalkwali ma sun shiga cikin kanshi, sai da wani da ya zo cirewa sai da ya cire har da haƙori shi, da ya zo cire na biyu ma ya cire har da haƙori shi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi sallah azhar da asar a zaune, bai iya tashi ba don tsananin raunin da aka ji shi. Kuma ku ji da duk wannan labarin ba mu ji ba, manzon Allah kenan ba mafificin halitta. Akwai wani manzo ne da ya zo da bai sha wahala ba? Babu. Kun gani? Kun so ba hanyar da a'imma duk gaba ɗaya tun daga Imam Amirul Mu'minin har zuwa abin nan, Imam Hassan al-Askari, ba wanda bai sha wahalan azzalumai, hatta sahibul asr wa zaman shi ma ya sha wahalan su, ya sha wahalan su, amma ba su iya, Allah bai ba su iko ne su kai gare shi ba. To ya sha wahalan su mana, tunda an haife shi ne a koye, ba zai yiwu a ce gashi ma an haife shi ba. Sannan kuma ya rayu duk rayuwar da ya yi a koye ne. Kuma a yanzu me yasa har yanzu aka koye shi daga idanun mutane? Dan hali dan wannan, inda a ce zai zo ya bi azzalumai ne, ai da ya fito tuntuni ya ce sannu ranku ya daɗe, dama muna tare. Ko ba haka nan ba ne? A shi ma yanzu imam da muke sauraro, wanda muke fatan da farajin shi Allah ya mana alƙawari zai ba da faraji ga mu'mini. To kun ɗauka idan ya zo kawai zai yi haka ne da asa Musa zai yi haka, sai kawai kowa ya zama mumini, sai komai, sai azzalumai duk su zama waliyai, sai komai ya yi kyau, sai a ci daɗin duniya. Haka kuka ɗauka? Wallahi yaƙi za a yi, kuma zai yanka mutane, zai yanka wasu da ake ce ma malamai, suna zuwa zai ce a je a yanka su, dan ya riga ya san me suke yi. Tun yanzu ya san su wane ne mabiyan shi na gaskiya, ya san su wane ne ba mabiyan shi, ya san su wane ne munafukai, su wane ne suke saddu an sabilillah, duk ya sani. Da haka mutum ya zo shi zai aiki da yaƙini ne, ya sani zai ce kawai je. Har an ce mutane wasu ma za su ce anya shi ne kuwa yana ta yanka shi ne fa iya malam wani, kila ko wani malam wani wanda kake kururutawa, shi kuma ya san munafiki ne, zai ce a je a yanka shi. Kuma yaƙi za a yi.
Za a yi yaƙi, za a shiga tsanani. An ce shi Imam ma za a kai lokacin da ana ma neman shi ma a kashe shi, amma Allah ba zai ba su iko ne ba. Kawai alƙawarin da aka yi shine daga ƙarshe duk wahalar da za a sha, za a kashe bayan Allah da yawa, amma daga ƙarshe ba su za su yi nasara, Imam ne zai yi nasara. Amma ba wai cikin ruwan sanyi zai zo ne kawai shikenan komai sai ya gyaru ba. To kuma tun yanzu ne mu muke bin Imam, ba wai sai Imam ya zo za mu bi shi ba. Tun yanzu muke bin, ba muna jiran ya zo ne mu bi shi ba. Muna yanzu mu mabiyan Imam ne. Shi yasa kuma tunda muna so ya sa mu cikin, Allah ya sanya mu cikin rundunar shi, tun yanzu za mu zama sojojin shi, tun yanzu za mu zama mayaƙan shi, tun yanzu za mu zama masu aiki don share mishi fage. Shine ma'anar intizar, shine ma'anar intizar da aka ce shine mafi wuyan aiki. Ka a jira, jiran Imam shine mafi waya. Ka a jira din shine haka ka riƙe hannu ka bi azzalumi a lokacin da kake jira. To kuma kun ga akwai wata magana da malam ya faɗa rana wanda nake son ƙara jan hankalin mu akai, shine cewa ai shi Imam Hussein, sauran a'imma da Amirul Mu'minin da sauran a'imma banda Imam Hussein, ba wanda aka ba shi zaɓin da aka ba Imam Hussein. Da a ce an ba Amirul Mu'minin wannan zaɓi ne, da shi ma abin da Imam Hussein ya yi shi zai yi. Da kuma an ba Imam Hassan wannan zaɓi ne, aka ce ko ka bi azzalumai ko a cire maka kai, ko a kuma kashe iyalinka da kowa da kowa, da zai ce to a yi haka ɗin, ba zai ba da abu na haka. Sauran al'umma da a ce an ba su wannan zaɓi ne, to ba ba su wannan zaɓin ba, ba a ce musu ko ka bi Allah. Mu yanzu an ce mana ne ko mu bi azzalumai, abin da azzalumai mu suke cewa ne ko mu bi su ko kuma su kashe mu. Abin da suke cewa kenan. Ana tafiya ana tattaki, ba zagi kowa ba, a yi komai ba, kun kai mana hari. Ana zaman ɗaurin aure sun kai hari, ana du'a kunne sun kai hari. To dan Allah ne za mu yi mu tsira, mu yi musu saranda? Shi Imam Hussein ya yi saranda ne? Sauran a'imma sun yi saranda? Ba su yi ba. Kuma kada mutum ya kawo mana misali wai Imam Ja'far yana ta koyar da ilimi, amma yes, ya koyar da ilimi, amma ba ce mishi ko ya bi azzalumai ko a cire mishi kai ba. Kuma bai bi su ba, bai musu mubaya'a ba, ba kuma wanda ya nemi shi da. Mu yanzu abin da aka ce mu bi azzalumai ne ko kuma a kashe mu gaba ɗaya ko a ci gaba da azabtar da mu. To me ya kamata mu yi? Mu bi azzalumai? In muka bi su, wani hujja muke da shi a lahira? Ba mu da hujja. So wannan maganan ina da kyau ku ƙara sauraron jawabin malam sosai. Wannan maganan yana da muhimmanci. Dama in ka ce za ka bi Allah fa, za ka zama shazi a cikin al'umma. Wato zai zama cewa ra'ayinka kai kaɗai ne kawai. Za ka zama shazi. Kuma mun gode ma Allah da Allah ya ba mu malam. Zai zama duk wani juyin duniya da za a yi, kawai shi ya tsaya ya dage akan tafarki. Sannan kuma alhamdulillah akwai bayin Allah na gargaru wanda su ma sun dage haka nan akan tafarki, kuma su ma suna tare da malam. Muna nufin cikin manyan malamai. In ka ji wani yana wannan maganan ko, to irin wa'anda su kansu ma ba su da fikira ne. Amma waɗanda suke da fikira sun san wannan hanya ita ce hanyar annabawa. Hanyar annabawa kenan, hanyar a'imma kenan. Sun sani ba wata hanya da za ka bi. Akwai hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da ya ce idan ko da mumini zai hau, zai tafi cikin dutse, ko wani dutse a daji, ya je ya ɓuya cikin wani kogo, ko kuma ya je cikin daji dan yana gudun kada cuta ya zo mishi, to sai Allah ya tura kafiri ko munafiki ya cutar da shi. So in ka ce za ka bi Allah, ba makawa za ka sha wahala ne. Ran da za ka daina shan wahala shine ran da ka koma ga Allah. Abin da kawai za mu yi fata shine Allah ya sa mu ci jarabawan shi. Kun gani ko da addini ya tabbata a inda muka fito, wanda inda muka fito inda suke ce ma Najeriya, da ma nan da sauran wurare, mu tun da ba ruwanmu da wani Najeriya, mu da Najeriya da Nijar da kuma duk ɗaya ne. Mu ba abin da ya dame mu da wannan. Tun Turawa suka zo suka yanke abin nan, suka yi wannan, suka ce nan Najeriya, nan Chad, mu bai dame mu ba. Mu duk ƴan uwanmu ne wa'annan dai musulmi ne. Kuma wa'anda ma ba musulmai ba ne a cikin su suna da haƙƙin mu gaya musu musulunci. Da haka duk muna tare da su. So ko da ma a ce wato me yake da suna, addini ya tabbata a wannan nahiyar duniya, don ba zan ce wani Najeriya ba, in addini ne ya tabbata, ba yana nufin wai za mu huta ba. Yanzu Iran da addini ya tabbata, kun ga sun huta? Ai ba su huta ba, azzalumai duniya ba za su bari ba, za a ci gaba da gwagwarmaya ɗin ne. Ko addini ya tabbata, za a ci gaba da gwagwarmaya ne. Shi gwagwarmaya sai ran da ka bar duniya, ka ga mala'ikun rahama da sun zo sun tare ka, suka ce ɗiɗɗin, yadda wasu za a ce musu ɗiɗɗin, kun yi daidai, Wato kun kyauta, kun yi rayuwa irin wanda Allah ke, lokacin ne hankalinka zai kwanta. Ka ji ba na azaba ne ya zo ya tare ka ba, ka san ashe ka ci jarabawa ke. Amma ban da haka nan za a ci gaba da jaraba mu, sai dai abu za mu roƙi Allah, Allah ya ba mu sabati, Allah ya sa mu ci jarabawa shi, Allah ya sa mu samu yardan Allah, Allah ya sa mu iya, ya ba mu ikon mu iya jure dukkan wahala da Allah zai samu na tafarki. Kawai fatan mu kenan. Kuma addu'an da za mu yi ta mu nema, ni ina nema daga gare ku, addu'an ku kuma da za mu yi ma juna kenan, cewa Allah ya sa mu samu yardan Allah, mu koma ga Allah, Allah ya yarda da mu. Shine muhimmi mu a wajen mu. Amma dagewa a tafarki ake yi, kuma lalle in aka dage za a sha wahala. Kuma lalle a'imma ma dagewa suka yi a tafarki, ba wani cikin su da ya ma azzalumai surrender. So da wannan ne insha Allah zan kammala magana na, in ce ina fatan wato nan da kuke za ku riƙe fikira mai kyau salima, wato ya zama kuna da kyakkyawan fikiran ku, kun san ku ƴan gwagwarmaya ne, karatu kawai kuka zo yi. Kun zo karatu ne kuma ku koma ku je ku amfanar da al'ummar da kuka fito a ciki. Ya zama kowannen ku, alhamdulillah, na yi farin ciki da na gan ku haka, ga ku da ku da masu brothers ɗin dai, ga ku matasa kuma masu son addini, masu ƙoƙarin me yake da suna akan tafarkin Allah. To kun ga mu ba za mu damu ba kenan. Ni na kan ta damuwa dan akwai ƙarancin ma'aikata a cikin harka ne. Kun gane, akwai ƴan uwa da yawa amma ba ma'aikata. Kun gane, da yawa suna zuwa ne kawai su cika wuri da hijabobinsu da jallabiyoyinsu, amma ba wanda cikinsu ke tunanin shi ne zai yi, ya yi wani abu. So ni yanzu kawai daga ƙarshe magana abin da zan so muku shine da Allah kowannen ku shi ya san irin baiwan da Allah ya mishi, da ku da matan uwa maza, kowa ya san baiwan da Allah ya mishi. Wani Allah ya mishi baiwa ya iya magana ne, wani ya iya waƙe ne, zai iya isar da saƙo ta hanyar waƙe, wani ya iya koyarwa ne a aji, wani ya iya ma yin yadda kuka ce gashi hidima in ana taro zai iya haɗa kayan lantarki, wani kuma ya iya media ne ya tura abubuwan duk duniya su sani. To duk kowa ya bincika wani baiwa Allah ya mishi. Ku yi aiki, muna buƙatar ma'aikata ne. Don kun ga al'umman da muka fito, kun ga zanga-zangar da suka yi kwanan nan, kowa suna ta cewa yanzu sun fara, tun muna ganin cewa wayannan su ma san me suke yi ba. To sun fara cewa ga inda mafita zai zo. To muna buƙatar ma'aikata da za su shiga cikin mutane su gaya musu gaskiya me ya kawo su duniya. Kuma wannan wahalan da suke sha, ya za a yi su fita daga wahala ne? Ko su gane cewa wato gwagwarmaya ana yi domin Allah ne. In aka yi za a samu abin da sarari, batun yunwa da menene duk zai kau. Wato muna buƙatar ma'aikata, kada ya zama kuna nan kawai, mutum yana nan kawai shi dai sai ya ji karatu, amma shi ba zai yi tunani me zai yi ya isar da wannan cikin al'umma. Ko da kuke nan ma ku yi hanyar ta intanet, ku riƙa tura abubuwa wanda zai sa mutane wato su gane ma me ya kawo su duniya. Kun gane ai, kada ya zama cewa kuna nan ko shekara, ka yi shekara 5 a nan, to kana nan sai kana karatu, kana gwagwarmaya. Ka yi ta intanet, in ka je kuma hutu, ka yi ƙoƙari hutun ka ya zama na yaɗa saƙon Allah. Ya zama cewa mun samu ma'aikata, kun ga mu ba za mu damu. Mu yanzu ni shekaru na yanzu 63. Ni kuma na lokacin da aka fara harkar nan, ni wato lokacin da muka fara ayyukan harka ba da ma da aka fito da harkar a sarari ba. To shekara na 17 ne, shekara na 17. Sannan lokacin da aka fara fitowa da kiran, shekara na 19. Da aka fara 1980, da aka fara ilani ɗin abu na a sarari muka ce mun yi bara'a ga azzalumi, shekara na 19. To, ni yanzu na gaji, na kusa tafiya. Jikin ya gaji, ko ba ku lura da haka nan ba? Abin da da zan iya yi da hamasa sosai yanzu, dole idan jikin ya rajajjage ba zan iya yi ba. To alhamdulillah, in aka samu matasa yara da suke ta su kuma su ɗauki wannan su ci gaba, kaga ba za mu ga cewa wato in mun tafi akwai matsala ba. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya tabbatar da mu akan hanyar shi. Sannan kuma akwai abin da kuka ce a maganar ku cewa ko a haɗa ko da Sisters Forum ko wani abu, ai wannan ai dai duk sisters ɗin harka suna cikin Sisters Forum. Shi ne ma'anar, ba wani ƙungiya ne daban ba. Duk sisters ɗin harka suna cikin Sisters Forum. In ma wani kuna so ya zama akwai ittisal ne tsakanin mu, sai ya zama cewa mu yi exchange, muna da lamban ku kuma kuna da namu, in ma wani abu ne za a yi sai ya zama cewa muna ana magana. Yau sai a Kuna son ku sami hanya da zai zama yawa abin da sai zama muna da communication da haka tsakanin mu, insha Allah. Allah ya taimaka, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya ba mu ikon yin amfani da abin da muka ji, mu aikata da kuma mu faɗa ma har wanda ba su ji ba. Allah ya sa mu zamanto kayan aiki wanda za mu zamto ba mu kauce ba, mun tabbata insha Allah. Malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah mai da ku gida lafiya insha Allah. To yanzu
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم وقدم لنا نورك واستورت علينا غشاوة الحيرة وقور على الذل والصغار وفتح بين المؤمنين والمؤمنين. اللهم قد هذا الأمر لنا خيرا واستجب. اللهم فاتح ومن الخير والسوء وتزيد السلام حتى اللهم اسفر لنا عنا هذا وأرناه سرمدا لا اللهم
يا إلهي. إلهي يا رب.
اللهم أرنا أنصاره أباديل بعد أمة، وقنا بعد اجتماع الكلام ومحمود أبو بعد بعد الأمة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم فرج عنهم فرجا عاجلا غير آجل. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين وفي كل جبهات المقاومة. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم أرهم ما يجهلون. اللهم علمهم ما لا يعلمون. اللهم بصرهم ما لا يبصرون. اللهم دمر الصهاينة والداعمين لهم. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا برحمتك عذاب النار. سبحانك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله.